Mai inkari kai ne sarki kuma da wanda ya yi.
Wakilci yayi. Wai wakilci yayi. Ba shi ba Kwankwaso.
Salati ga Rasulu.
Ɗan gwani, ɗan gwani, ɗan gwani, ɗan gwani, ɗan gwani, ɗan gwani.
Komai muka sa gaban mu ya zama
PDP! PDP! Kwankwasiya!
Yanzu muka fara.
Yan uwana yan social media, assalamu alaikum. Muna so mu yi muku barka da zuwa. Muna so mu yi muku barka da zuwa. Kuma ina fatan za a saurara, jawabi ne ɗan takaitacce. Nan da wakan yanzu jagoran Kwankwasiya kuma uban wani ɗaya Kwankwasiya a jihar Kano da duniya baki ɗaya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi ya wakilto mu, ya so a ce yana nan. Ya ce ba da za a ku tari 'ya'yansa a ce bai zo ya gan ku ba. Amma abubuwa sun taso muhimmai. Ya ce to ku da kuke yayansu, ku je ku gansu. Don haka muka zo nan yanzu. Abin da ya sa ka tara ku nan, kamar a kowane lokaci da ya saba daga lokaci zuwa lokaci ya tara ku, shine na farko a yi muku godiya tun daga zaɓe, yaƙin neman zaɓe, zuwa zaɓe, zuwa kotu, ya ga aikin da kuka yi kuma yana godiya dubu bisa dubu. Ya ga yada wannan aƙida da kuka yi. Har kwanan nan ma irin abubuwan da suka faru kwana biyu, ya ga abubuwan da 'yan social media suka tsaya domin kare mutuncin wannan tafiya. Ya ce a yi muku godiya matuƙa. Wannan shine makasudin taruwa. Na biyu shine domin ya sanar da ku, ku ne rukuni na farko da ya taro da su an banda da dattijai da aka taro da su jiya. Cewa ya sanar da ku cewa za a sake zaɓe a wasu akwatuna da wasu ƙananan hukumomi guda kujeru guda bakwai a jihar Kano. Saboda haka umarnin shi ne kamar yadda kuka saba, duk wanda yake za a yi zaɓe ko a ƙaramar hukumarsa ko a makwabtansa, saboda haka kowanne a cikin ku ejen ne kuma kun san aikin da za ku yi, ku je Kwankwasiya. Saboda haka aikin da kuka saba na eja eja, ku je ku yi da wannan makaman naku da suke hannunku a yanzu da kuma biran ku da yake a cikin wannan makaman naku, a tabbatar an ɗauki abin da yake faruwa kuma an yaɗa kamar yadda kuke ci gaba a kullum. Saboda haka wannan shine saƙo guda biyu, kuma yana nan kamar da na sha gaya muku, ba wanda yake bibiyar abubuwan da kuke kamar jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Da ya tashi da safe, abin da yake fara yi shine ya shiga social media. In zai kwanta ƙarfe 3, ƙarfe 4 na dare, sai ya duba social media. Shi yasa kuke da muhimmanci matuƙa a zuciyarsa. Ya san ƙashin bayan wannan tafiya yana gadon bayan ku ko kuke tafi da ita, kuma yana godiya ƙwarai da gaske. PDP! Saboda haka a nan, saboda ba lokaci, lokaci ya yi sa tafi da nesa, muke so mu riƙa gode muku a madadinsa kuma yadda ya faɗa. Kuma a je Wannan aiki da aka sa kuma da ake ƙaramar hukumar sa ya je tabbatar ya yi monitoring kuma da bature yake faɗa wannan zaɓe, kuma ya aika da duniya duk abin da yake faruwa. Kar a tsaya, kar a yi ƙasa a gwiwa, duk abin da ya yi a yi. In maƙwabtanka ba nisa, za ka iya zuwa kai ma ka je ka zama ejen a wannan. Saboda haka muna gode muku, mun ga yadda wajen nan ya cika, mun so a ce a can muka je muka taru, amma saboda ba lokaci, kafin a je a zauna ma wani lokacin ne ya kamata a zo kowa ya je shiga aiki wanda yake daga ƙarshen Allah ya yarda ya ce a sanar da ku nan ba ɗaya ba zai sake samun dama domin ya zo. Ya so a ce yau ɗin nan ya zo ya ku domin ya zo ya muku godiya shi da ku, abin da ya ce a gaya muku kenan. Saboda haka yana godiya ƙwarai da gaske, muna fatan Allah ya ba mu nasara a wannan zaɓuɓɓuka. Kuma maganar shari'a, kowa ya ji labarin abin da ya faru a shari'a, amma mu mun tabbata ko muna da yaƙini cewa nasara tana nan da komai daɗewa. Duk abin da za a yi an yi daga addu'a, mun ga addu'o'in da aka yi, jagora ya gani ya bibiya da muka yada da addu'o'i da kuka bayar aka yi da muka yi tare da ku, da kuma duk bibiyar da za a yi an riga an yi. Kuma wato wannan abin da aka yi, su wanda suka yi na tabbata ba za su samu bacci ba. Kuma kullum kamar yadda jagora faɗa, muna Allah ya tsine wa duk wanda ya zalunce wa, kuma za mu ci gaba da tsine musu. Kuma duk mutumin da ya ga cewa wannan tafiya kamar ba zai yi ta ba, to na tabbata ya hau keken tsera da bin Allah sai ya yi ƙarshen sa. PDP. Saboda haka anan za mu dakata, zan ba mai girma mataimakin gwamna ɗan mintuna 2 da tofa albarkacin bakinsa kafin kuma mu rufe da addu'a domin mu je mu yi aiki. Allah ya ba mu sa'a. Kwankwasiya!
PDP! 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 Power! Power! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Amana! Kano! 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 Jajirtaccen jagora! Jajirtaccen jagora! Jajirtaccen jagora! Allah ya ƙara masa lafiya. To jama'a, ɗan uwanmu ɗan social media, matasa barade na wannan tafiya. Sako an riga an gabatar. Saƙon shine jagora ya ce a yi muku godiya, kuma da Ɗangwani ya gabatar da godiyar nan. Sannan ya sanar da cewa wanda Allah ya sa yake da iko, ku ne barade, ku ne sojojin tafiyan nan. Gobe a garinku ne, a maƙotanku ne, ka kai gudunmawarka, ka tafi da wannan makaman naka, ka yi aiki da su don gaya wa duniya abin da ake. Wannan su ne saƙonni guda biyu. Muna fatan kowa ya ɗau saƙon nan ya tafi da shi, ya gaya wa wanda bai samu shigowa wannan ɗakin ba. Kamar yadda ake faɗa, kotu ta zauna ranar Litinin, sun yi nasu hukunci. Hukunci guda biyu ne. Hukunci guda biyu ne. Da hukuncinsu na son zuciya da kuma hukuncin Allah wanda zai yi, muna jira. Amma kamar yadda oga ya faɗa jiya, jiya jagora ya gaya mana cewa, wai ya sunan kotun ma? Ya sunan kotun? To tun da kotun Allah ya isa ce, to mu ce Allah ya isa.
Jagora ya ce, in ka farka daga bacci, ka ce Allah ya isa, wanda suke da hannu a cikin wani al'amari, Allah ya tsine wa albarka. Idan kai sallar asuba, in kai sallar asuba, ka ce duk wanda ya sabbaba wa al'ummar jihar Kano wannan bala'i, to Allah ya isa, Allah ya tsine ma albarka. In kai sallar azhar, in kai sallar azhar, sai ka ce duk wanda yake da hannu wajen sabbaba wa mutanen Kano baƙin ciki sanadin kashe mutane, ya goyi bayan sace dalolin mutanen Kano, to ka ce masa Allah ya isa, kuma Allah ya tsine mu albarka. Haka za ka yi da la'asar, haka za ka yi da magariba. In ka kwanta kan gadonka za ka bacci, ka ce Allah, ka ga halin da muke ciki, wanda duk ya sa mu a cikin wannan bakin cikin, Allah ka sabbaba masa ninkin ba ninkin abin da ya samu. Jama'a, mun gode, Allah ya saka wa kowa da alheri, ko muna jaddada godiya a gare ku. Allah ya saka muku da alheri, kuma gobe muna sa ran mu ji kyakkyawan labari. Sai labarin da ake bazawa na 'yan daba, 'yan sara suka, 'yan ta'adda iri-iri da aka ɗauko. To duk gobe mu haska fusaku, mu haska fuska duk wani jami'in gwamnati, ko mai ɗamara ko mara ɗamara, wanda muka ga ya zo da coge zai cuci al'umma. Duk wanda muka gan shi tiryan-tiryan akan sata ƙuri'a da hana mutane zaɓe, mu ɗauko mu gaya duniya abu da PDP, Kwankwasiya, Kano, Kano, jajirtaccen jagora. Allah ya ƙara masa.
Kwankwasiya! To ga na ɗan uwa da ya ga ‘yan uwa sai ya ji daɗi, ya ce to shi ba zai bar wajen nan ba, dan Allah yana so ya faranta ‘yan uwa rai. Yanzu za mu ba wa Ali minti 1 domin yau ga kira.
PDP, PDP, Power, Kwankwasiya, Kwankwasiya, Kano, Kano, Najeriya, Najeriya, jajirtaccen jagora. A hirɗin kuna daɗe ina gaya muku. Baba, ga wanga zamani ba wani ba, in har ga kaɗan siyasa ƙasar gaba shi da suna, baba kila giwa mai fice daji shi dai. Ko mazan jiya sun san Kwankwaso namijin gwanki da